Bari mu koma domin wato karɓan shawarwarin da aka ba da a wannan wata na Ramadana.
A Saudiya za ka iya fitowa kawai ƙofar gida ka ga an ajiye maka kayan abinci. Haka suke, albarkacin watan Ramadana za a baka kyautan
Shawaran da zan ba da masu ƙarfi, don Allah a duba Allah, a dube mu, a duba maraicin wasu, a duba rashin ƙarfin wasu, a yi abin da ya dace.
Ku ji tsoron Allah, ku san cewa wannan wata ne mai albarka. Ko da ka taimaka wani a waje ba iyalinka ba, lada za ka samu.
Duk lokacin da aka ce an ga watan Ramadana, a irin wannan lokacin ne musulman duniya kan gudanar da azumin watan Ramadana. Sannan kuma a irin wannan lokacin ne musulman duniya kan ƙara dagewa akan abin da ya shafi ibadoji daban-daban domin neman kusanta ga Ubangiji. Domin a wannan wata na Ramadana ake ninninka aikin lada ga masu aikata aikin ladan, sannan kuma akan ninninka zunubi ga masu aikata ayyukan zunuban a watan Ramadana. Kaico wasu daga cikin ƙasashen musulman duniya da dama daga cikin 'yan kasuwa kan sauƙaƙa wa al'umma, musamman ɓangaren ababen da suke saidawa, saboda albarkacin wannan wata na Ramadana. Saɓanin ƙasarmu Najeriya, akan samu da dama daga cikin 'yan kasuwa kan siya kayayyakin amfanin yau da kullum sannan su ɓoye. Idan azumin ya zo su fitar da shi, sannan su ƙara ma waɗannan kayayyaki kuɗi. Hajiya Maimunatu Salis tare da Hajiya Hauwa'u Rabo Musa suna daga cikin mata masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum, sannan kuma masu jagorancin ƙungiyoyin marayu don su taimaka musu. Sun yi jan hankali ne musamman game da yadda 'yan kasuwa ke ƙara wa kayayyakin amfanin yau da kullum kuɗi. Suka yi jan hankali ga masu ƙarfi akan muhimmancin taimakawa a wannan wata da muke ciki na watan Ramadana.
Musa, wannan watan a Saudiya za ka iya fitowa kawai ƙofar gida ka ga an ajiye maka kayan abinci. Haka suke, albarkacin watan Ramadana za a baka kyautan kuɗi. Kana tafiya za a tsaye da kai a baka kyautan kuɗi. Kuma ba za a duba ko kana da shi ba ko baka da shi. To Najeriya ma selecting ake in mutum zai ba da taimako. Akwai a cikin unguwa akwai mai kuɗi da ka sani, mai kuɗi wanda zai iya handling ma area gaba ɗaya ya ba da taimakon, amma wallahi ba sa yi, ba za su yi ba, sai wanda suka ga dama. Abin ma ya zama kamar like a ce na yi ne yanzu.
To Hajiya Hauwa, ki ba da shawarwari ga wayannan bangarori guda biyu, da ɓangaren 'yan kasuwan nan da kuma ɓangaren su al'umma, akan muhimmancin taimakawa marasa ƙarfi.
Ni abin da zan ba da shawara a nan, 'yan kasuwa mu taimaka, mu ji tsoron Allah. Allah ya sa albarka a cikin kasuwanci. Ni 'yar kasuwa ce, so Allah ya sa albarka. Yau in dai ko da 100,000 kake kasuwanci kasa, Allah sai ya ninka maka su. So mu sa tsoron Allah, mu dinga taimakawa. Idan muka sassauta, 'yan kasuwa suka sassauta, to ina tunanin za a samu sauƙi.
Hajiya Maimuna Salis, shawaran da zan ba da masu ƙarfi, don Allah a duba Allah, a dube mu, a duba maraicin wasu, a duba rashin ƙarfin wasu, a yi abin da ya dace, a tausaya, a yi don Allah. Ina kira da 'yan kasuwa, don Allah don Annabi, a duba Allah, a duba Annabi, a tausaya, a sauƙaƙa wa'innan abubuwan, ba don wasu ba, za a duba don wasu, saboda akwai wa'inda dole sai sun fita sun nema kafin su kai ma iyalansu. Wasu za su iya ma fita su kai kwana 2, kwana 3, ba lallai su samu abin da suke so ba. Yau farkon azumin Ramadan, ba lallai wani ya samu yanda yake so ba, ba lallai wani yanda ku 'yan kasuwa za ku yi a gidanku wasu za su iya samu ba. To abin da zan ce, duk wanda ya taimaka mawa wani, shi ma in Allah ya so ya da, bai san ta inda Allah zai taimake shi ba. Akwai alkhairin da za ka yi ba yanzu za ka gani ba, nan gaba za ka iya gani, ko kuma sai a lokacin da ka manta ka yi wannan aikin alkhairin, sannan Allah zai iya rufa maka asiri ko ta kanka ko kuma ta ahalinka.
A nata ɓangaren, Malama Shamsiyya Abdulkadir ta yi jan hankali ne game da irin matsalolin da ake samu a gidajen aure a daidai lokacin da ake gudanar da azumin watan Ramadana.
Sunana Shamsiya Abdulkadir. A na ɓangaren abin da zan faɗa, batun cefane haka yana daga wajejen maza. Sabida maza ne za su fita su je su nema, su kawo wa matansu. To ku mata ku maza ku ji tsoron Allah. Ku san cewa wannan wata ne mai albarka, wata ne mai neman lada, wata ne mai neman rahama. Ko da ka taimaka wani a waje ba iyalinka ba, lada za ka samu, barantana ma ila iyalinka. Iyalinka duk abin da ka ɗauko kai musu, Ka kyautata musu, to zaka na samu ninkin ba ninkin shi.
To ba kya ganin a shekara cir namiji na ƙoƙari ya fita ya je ya nemo ya kawo ma mata, amma wata ɗaya cir a ce mata su ringa takura ma mazajen su sai an musu dole?
Gaskiya majority ba laifin mata bane ba, laifin maza ya fi yawa, sabida namiji ɗan kwai ko guda ɗaya ba zai iya siya ya kawo wa matarsa ta ci ba. San cewa ai shi baki yana son daɗi, barantana wannan watan Ramadan. Yana da kyau a ce ka ɗan siyo ɗan abu mai daɗi ka kawo wa matarka. To ba wai su su fitaccen su maza suna da damar cewa za su tafi shan ruwa, a gayyace su shan ruwa gidan abokanayensu ko gidan irin haka masallaci, to suna samun abubuwan da suke ci. Ke kuma mace kina zaune a gida da yaranki.
Ita kuwa uwa maba da mama Hajiya Furera Muhammad ta ba da shawarwari ne ga ma'aurata akan mahimmancin haƙuri, musamman a wannan wata na Ramadana.
Furera Muhammad, mu dai yanda aka tarbiyyantar da mu, haƙuri shine. Haƙuri shi zai baka komi a rayuwa. Idan ka yi haƙuri da kaɗan, wataran zai zama mai yawa. Insha Allah.
To ɓangaren mata ne ba su da haƙuri ko ɓangaren mazan ne?
Eh to ni a yanda na gani, in dai yariya mace in ta samu tarbiyya a gida, wallahi insha Allah ta haɗu da wani za ta ma karantar da shi ne. Namiji shi ko da lokaci duk shekarun shi yaro ne a wurin mace.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Ya waye dukan duhu na yayewa.
To haka, barkamu da dawa daga wannan rahoto. Allah ya sa 'yan kasuwan sun ji kuma za su yi abubuwan da ya kamata.